أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan lokaci na ci gaba da wannan karatuttuka da suke kasancewa a wannan gari mai albarka, garin Doka, wanda yake cikin yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta arewacin Najeriya a jihar Kano. Wannan jilsa wacce ake duba littattafai kala biyu, da littattafan fiƙihu na ibada da kuma littattafan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau muna 20 ga watan Shawwal, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Mayu, watan biyar na miladiya 2022. To kamar yadda muke magana cewa Allah ya dawo da mu, za mu ci gaba da gwargwadon abin da ya sawwaka daga waɗannan fannoni guda biyu, littattafan fiƙihu na ibada. Wannan karatu, idan ba a manta ba, lokutansa lokuta ne waɗanda suke zuwa ana samun fatara, wato hutu na lokaci guda biyu zuwa lokaci guda uku. Akwai lokacin da ake tafiya hutu ba wai dan an huta kaɗai ba, sai dan an shiga wasu hidimatu, wasu hidindimu na addini, kamar lokacin da watan Rabi'ul Awwal ya kama, watan maulidin manzo Allah kenan. To sakamakon gayyace-gayyace da muke samu da kyakkyawan zato da 'yan uwa suke mana, sai zamana a cikin watan Rabi'ul Awwal da watan da yake biyo baya ana samun fatara a irin wannan lokaci. In an ce fatara, kamar lokacin yankewa ko utula, in an ce hutu, to abin ba hutu ba ne, wani ayyukan ne suke faɗaɗa ƙwarai da gaske. To akwai wato zangon hutun wannan karatu na watan maulidin manzo Allah da watan da yake biyo bayansa da makamancin haka, wanda muna da magana akan wannan. Sannan sai fatara ta biyu, wace ita ma ba wai hutu ne na hakika ba, wasu ayyukan ake yi na dai wannan ɗawainiya cikin lamarin littafin Allah da hadisan manzo Allah, shine wato wata Ramadan. Idan wata Ramadana ya zo, shi ma wannan karatu kamar yadda aka sani yana tafiya hutu na wannan guri. Sai kuma ɗaya lokacin wanda shi ba wani lokaci ne takamaimai ba, ya danganta a lokacin da ya zamana ana yau ruwa gobe ruwa, ma'ana cikin lokacin damuna kenan. A duk lokacin da Ya zamana an ga kan gamowar hadari ko alamun hadari ɗin, to mukan yi waya, ko kuma su mutane ɗin ma na nan ɗin su kansu sun ga hadari suna raja'in cewa ba za a samu zaunawa ba, sakamakon akwai mutane da dama waɗanda suke zuwa a yi ishtiraki da su cikin wannan jilsa da ake yi a taƙaice ba dan an iya ba. To idan mu koma waccan magana da na ce za mu koma kanta, cewa mukan yi hutu, wato ana samun fatara a lokacin da maulidin manzo Allah ya zo har ma zuwa wata Rabi'u Sani. To bana sai zamana abu ya faɗaɗa ƙwarai da gaske. Kullum muna tunanin wannan jilsa, wallahi muna tunanin wannan karatu da ake rana Asabar. To Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai komai kuma shine mai kowa, shi ke ba da dama. Ba wai tafiya aka yi ta wani balaguro an bar ƙasa ba, a'a, kuma ba rashin lafiya aka yi ba, Allah mun gode da ka azurta mu da lafiya. A'a, wannan gayyace-gayyace su suka yi zo suka cakuɗe yau wata 8, yau wata 8, wanda ko a rana ita yau ba ma jihar Kano ran Asabar da ta wuce. Yanzu muna wata jiha muna gabatar da muhabara kuma dai irin wannan, wanda ko a yau ɗin, ko a yau inda mun daka ta wannan gayyace-gayyacen, saboda a lokacin da 'yan uwa suka kai ziyara muka ce lalle za a dawo karatun nan. To amma bayan mun amsa a yau ɗin, kaucewa wasu gayyace-gayyacen muka idan da yanzu muna jihar Kaduna a yau ɗin haka muka kauce muka zuƙe wajen gayyata wajen guda huɗu ce ko guda uku. Duk da wannan huɗu akwai ta biyar wacce ita ta zama larura ce ba gayyata ba ce. Kaga akwai gayyatan mu da aka yi a Kura local government, a Kura ba mu samu zuwanta ba, ƙyale ta muka yi. Akwai gayyata a Yako a ƙaramar kuma Kiru, ita ma a yau ƙyalewa muka yi, ba mu sami zuwa ba. Sannan kuma ga waccan gayyata ta garin Kudan wacce take cikin jihar Kaduna, ita ma ta kama mu, amma an riga an yi wannan alkawari na za mu samu damar dawowa, ba ta kamata mu saba wannan alkawarin ba. Sannan ɗaya ba gayyata ba ce, akwai wani bawan Allah a Bacirawa, miji ne ga yayata Mariya, Malam Bala sunansa, wanda an ce jiya ma ya shigo garuruwan nan, an yi ma'amala, an zartar da zamanta, amma a jiyan kuma ya rasu. To wannan zuwan shi ma ya shiga cikin, idan tafiyar mu ta safe ce, kaga sai mu dakatar mu zo. To na shigo ɗazu, Allah ya sani, na zo ɗazu na ma wuni a nan. Saboda haka mu cika wa al'umma wannan alkawari. Ragowar waɗannan watanni za mu yi amfani da wannan wata na Shawwal, za mu yi amfani da wannan wata mai zuwa na gaba, Zulƙa'ada da Zulhijja da Almuharram da Safar. Waɗannan watanni da suke zuwa biyar za mu yi amfani da su insha Allah, mu zo mu yi gwargwadon abin da ya sawwaka, wanda in maulidi ya zo ko mun ci za mu ci gaba, abin ba zai yiwu ba. To saboda haka waɗannan watanni biyar da suka rage mana za mu yi amfani da su, domin mun kwana a karatun ƙarshe a wannan littafi a ranar 17 ga watan Safar. Ranar 17 ga watan Safar shine karatun ƙarshe a wannan littafi na Riyadus Salihin, shekara ta wannan 1443, wacce ce daidai da 25 ga watan Septemba, wato Satumba, watan tara. Tun daga sannan ba mu sake samun dama mun shigo cikin wannan littafi ba a wannan gari mai albarka. Na fata za a yi wa juna afuwa Kuma a karɓa da haƙuri, saboda daman ibada ce. Yauwa, muna karanta littafin fiƙihu a nan ba don komai ba saboda mahimmanci na sallah. Bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, babu abin da ya fi mahimmanci sai sallah. To addinin musulunci kowane abu yana da ƙa'ida, yana da sharaɗi. Akwai abin da yake wajibi, akwai abin da yake mustahabi, akwai abin da yake wajibi, sunna, mustahabi. A cikin ibada akwai abin da ake kira makaruhi, wanda in ka yi shi a cikin ibada, ibadar ba lalacewa ce ba, amma ba haka aka so ba, sai ya kira makaruhi. Akwai abin da kuma yake ɓata ma ibada din. To shi yasa gaskiya kulawa da fiƙihu yake da mahimmanci, yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa a zawiya 'yan kwanakin nan ko watan da ya gabata, tun daga watan Sha'aban, muka kalli wani tsari cewa kullum ana samun baƙi, sai muka ce to waɗannan irin littattafai na fiƙihu tun daga Ahalari za ma a sake maimaita wa mutane su, saboda so da yawa a lamarin sallah za ka sha mamaki, mutum yana ƙasar Hausa, yana arewacin Najeriya, amma a ce Ahalari ya gagara saukewa, ko irin Ashmawi ko Iziya ko makamantansu. To shi sa muka ga ba wai za mu ɗauko wasu gingima-gingima littattafai ba ne da zimmar wato an yi zuƙu, a'a, sai aka fara wannan karatu tun daga littafin Ahadari, kuma alhamdulillah aka samu sauke shi a nan. Sannan sai muka sa Ashmawi a wannan zama, shi ma na tabbatar an sauke shi a wannan zama. Sannan a yanzu muna cikin littafin Iziya, wanda wannan Iziya mun yi nisa ƙwarai da gaske a cikinta. To idan mun sauke ta ita ma, a maimakon ta za mu ɗora wani littafin na fiƙihu don kula da ibada, sanin farilla da sunna da mustahabi da makaruhi da abin da yake ɓatawa. Da wato in an tafi hukunce-hukuncen aure a cikin fiƙihu yake, zakka a cikin fiƙihu take, biyu'a wato kasuwanci a cikin fiƙihu yake, aikin hajji a cikin fiƙihu yake, da sauran al'amura da dama. Sannan kuma muke duba littafin hadisin manzo Allah, wanda shine shakundum, shi kansa maganar fiƙihun da ma abin da ba fiƙihun ba yana cikin hadisan manzon Allah. Saboda haka ‘yan uwa, za mu taɓa gwargwadon abin da ya sauka. Mun dawo muna cikin wannan littafi na Riyadus Salihina. Fatan abin da za mu karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da aka ji kuskure, to kuskure daga gare mu yake, Allah ya yafe mana. Amma abin da aka ji daidai daga Allah ne. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin wato fasali wanda yake nuna tahzib, wato gyara ɗan adam ko tarbiyyantar da ɗan adam, musamman wato abin da ake kira gayawa ɗan adam musulmi kada ya zarme da dole sai ya samu duniya ko ta ha maza ha mata. A gaya masa ya saita rayuwarsa, ya yi haƙuri da abin da ya samu na rayuwa, kada ya tada hankalinsa cikin dole sai ya kallafa wa kansa ko wasu suturu masu tsada, ko wani gida mai tsada, ko wani abinci mai tsada, ko wasu abubuwa da wannan abin in mutum ya yi zarmiya a kai kuma Allah ya kaddara ba zai samu wani abu, to sai dan adam gaba ɗaya rayuwarsa duk ta zama tashin hankali.
Ya dinga kallafa wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa. Shi yasa fasali ne na maganar alju'u, ko da Allah ya jarabi mutum da rashin samun abincin rayuwa ko taƙaituwar rayuwa ɗin, da kuma wato taƙaita ta wajen abinci da abin sha da abin sawa da ma wasunsu daga abubuwan da ana ganin su wato sha'awar zuciya ce take kawo wannan. To hadisi da za mu tashi a kai hadisi ne wanda a nusuka irin tawa hadisi ne na 519, wanda hadisi ne wanda ya zo a cikin Sahihul Jami'i da kuma a Silsila Sahiha da kuma Muktasar na Shama'il na Al-Muhammadiyya, wanda Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisi, Ibn Majah ya inganta wannan hadisi. Shi wannan hadisi da za mu tashi a kansa hadisi ne daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ya ce wa an bin Abbasin radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabitu layaliya almutabi'ata tawiyan wa ahluhu la yajiduna asha'an wa kana aksaru khubzihim khubz ash-sha'ir. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bibiyar dareraki a jere a jere, yana mai jin yunwa manzan Allah, tare ku da cewa duk wani abu na duniyan ma kafin manzan Allah ya bar duniya, ganimomi da Allah yake bashi kuɗaɗe ne wato trillions, amma saboda ba zuwa ya shantake wa duniya ba, ya sare mata sanda, sai ga ya shiga lokacin da wani lokaci ba abincin a gidansa, saboda ya nuna mana ya koya mana cewa iyalansa ma wani lokuta ba sa samun abincin dare. Kullum a irin wannan karatu muna da gaya wa al'umma musulmai cewa karka tunanin annabi talaka ne, annabi ba talaka ba ne, annabi mawadaci ne sallallahu alaihi sallama, mawadaci ne manzan Allah, amma ba mai ajiyewa ba ne dan kansa. Shi ya kamata kawai a fassara wannan, annabi mawadaci ne amma ba mai ajiyewa ba ne dan kansa. Ya ce wa kana aksaru khubuzihim, mafi yawan gurasa da suke mu'amala da ita khubuzul sha'ir, gurasa ce ta sha'ir. Shi sha'ir nau'i ne na alkama. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne hasani sahihi. Sai hadisi na gaba, wa an Fadalata bin Ubaidin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza salla bin nasi yakhirru rijalun min faqatihim fi salati min al-khasasa wa hum ashabu suffa hatta yaqula al-a'rabu ha'ula'i majanin. Wa idza salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallama insarafa ilaihim faqala law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala la ahabbtum an tazdadu faqatan wa haja. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahihun. Shi ma dai hadisin abin da yake nunawa irin wahalhalun rayuwa da sahabbai suka shiga, ana nuna mana cewa dan mun tsinci kanmu a babu ta rayuwa, to sai mu yayyafa wa zuciyarmu ruwa. Waɗanda suka fi mu suka fi mutanen duniya su ne sahabban manzo Allah. Allah ya jarrabe su da irin wannan. Saboda kai musulmi dan ka tsinci kanka a cikin rashin kuɗi, Ko rashin abinci ko rashin sutura. To sahabu Rasulullah ko ashabu Rasulullah ridwanullahi alaihim sun game da abin da ya fi nan. Shine hadisin Fadala dan Ubaidu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza salla bin nasi, a rayuwar manzo Allah ya kasance a lokacin da in ya zo yin sallah da mutane, in aka tsaya za a yi sallan nan, wallahi in tsewa ta tsewa, ya shiru rijali, sai dai ga sabai suna faɗuwa, sai dai ga sabai suna faɗuwa ƙasa warwas, suna kifewa min qamatihim fi salati, a lokacin da suka tsaya a sallah, saboda yunwa ta ci jikinsu ba za su iya tsayawa ba. Sabon manzo Allah saboda tsayawa shine min al-khasasa, saboda yunwa, saboda yunwa jikinsu yayi rauni. Sabon manzo Allah su ne suka zo mana da wannan musulunci, suka nashara shi gabacin duniya da yammacin duniya. Yunwa bata hana su su yada addinin ba. Shine wahum ashabu suffa, su waɗannan sahabbai da suke faɗuwa su ake kira ashabu suffa. Wato in an ce ashabu suffa, sahabbai ne waɗanda ba su da abin hannu, suna zaunawa ne a cikin masallacin manzon Allah, wanda sai in hadiya ta zo ne ake ba su, saboda sun tsaya su haddace abin da annabi yake faɗa. Abu Huraira yana cikinsu. Mun ba da labarinsa a hadisin da yake cewa wani lokaci ya faɗa kan hanya shi Abu Huraira, har ma sahabbai sun wuce shi yana kwance, sai ya tambaye su wata fatawa don su gano cewa ba tambayar fatawar ba ce mafi ahammu, a'a su fahimce na cikin yunwa ne, ya zamana ba su gane abin da yake nufi ba, ba su gane yaran ba, ba su gane saƙon da yake so ba. Ya ce sai manzo Allah ya ganni, sai annabi ya tafi da ni gida, gidansa kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba manta ba sai ce sai aka kawo hadiyar nono, shi Abu Hurairah kenan. Da aka kawo hadiyar nono, gashi yunwa ce ta kifar da ni, in ji Abu Hurairah, amma da aka kawo wannan hadiya ta nono, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce in je in kirawo waɗannan mutane na ashabu sufa. Abu Hurairah ya ce na riya cewa ina ma annabi caye in fara sha, saboda ni ne yunwa ta kada ni. In ba manta ba mun karanci wannan hadisi. Yawwa, ya ce ni a zuciyata ina riyawa ina ma manzo Allah caye ni in fara sha. To amma annabi ya ce in je in kirawo ashabu sufa, ba makawa kuwa. Yace sai na zo, kuma su ashabu sufa ɗin nan waɗannan sahabbai lissafinsu ya kai mutane ne 80 da ɗoriya, kamar ka ce 81 zuwa mutum 89, ga nono a ɗan ƙoƙo. Wannan mu'jiza za a nuna kuma, wannan mu'jizar manzan Allah, manzan Allah zai nuna mu'jizarsa. Nono a ɗan ƙoƙo kuma a je a kira mutum 80 da wani abu, kai ko mutum 50 ne, kai ko mutum 20 ne, in dai ba mu'jiza za a nuna ba, ai ba zai ishe su ba. Abu Hurairah ya ce tunda manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce in je, ya zama ba makawa. Da zo nace manzo Allah yana kiran ku. Suka zo suka yi layi, manzo Allah ya ɗauki wannan ƙoƙo da nono a ciki. Da ca nake annabi zai ce to ai tunda ni ne na farko, ya ce Abu Hurairah fara, amma annabi haka ba, sai ce ba su, ya ce sai na ba wannan ya sha ya sha ya sha ya sha, ya ce alhamdulillah. Na ga nono yana nan ko raguwa ba ya yi, a ba wannan har sai da mutane 80 ɗin nan da wani abu duk suka gama sha.
Abu Hurairah yake sai na zauna a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya kallan na kallar, annabi ya murmushi. Abin da yasa annabi ya murmushi, amsa yake ba Abu Hurairah. Ma'ana ka gane na gano ka da ka karaya. Shine karatun. Na gano ka da ka karaya. Sai manzo Allah ya ce in sha wannan nono, in ji Abu Hurairah. Yace sai na sha, na sha, na sha, na fassara da na mauɗa, na mauɗa, na mauɗa. Annabi baya umarni a cika ciki, amma a nan ya ce a sha saboda akwai sako ne. Abu Hurairah ya ce na sha, na sha, na sha, na kawar da kaina. Annabi ya ce sai ka ƙara, saboda a nuna masa abin ba zai ƙare ba. Har sai na ce wallahi tallahi ya rasulullahi, a cikin nan ba masa katsinke. Shine hausar abin da ya kamata a gaya wa shi. Eh, ba waje, ba waje. Yace na koshi. Shine manzo Allah ya karɓa, ya godiya ga Allah, ya ƙara su shanye nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kan nuna irin waɗannan mu'jizozi. Kaga sai da Aisha ta ce a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu, wani ɗan buhu ne a ɗakinta, abin da yake ciki bai fi rabin kwano ba na abinci, bai fi rabin kwano ba. Sai da Aisha ta ce wallahi a cikin wannan abin da bai kai rabin kwano ba na dinga ɗiba ana abinci yau gobe, wata ɗaya, wata biyu, watanni. Sai take kai wai me a ciki ne ne? Ta ce sai na zazzage, ina zazzagewa sai ya ƙare. Da bace zazzage ba haka za ta dinga ɗiba min indin layi. To waɗannan irin hadisai da Imamu Nawawi ya kasa a wannan babi, ko shakka babu a irin wannan lokaci da al'umma suke cikin kunci na rayuwa, za su taimaki mutum matuƙar musulmi ne yana da imani, don ya tsinci kansa a cikin wani hali na ƙaƙanika yi, sai ya zama abin da Bahaushe yake cewa, wato idan mutum yana kukan targaɗe sai ya ga mai karaya, to sai ga shi ya ma warke, sai ga shi ya ma warke. To shine abin da wannan hadisi ya nuna mana, cewa masu faɗuwan nan daga ashabu sufa ne, hatta ya ƙula arabu, wallahi larabawa in sun gansu waɗannan mutane da suke faɗuwa, sai su dinga gani haƙula'i majaninu, wai ai waɗannan ma ai mahaukata ne. Wato larabawa kafirai kenan, idan sai ga sabon annabi suna faɗuwa ƙasa ana sallah, sai su dinga cewa wannan ko farfadiya ce ta make su. Ba farfadiya ba ce, yunwa ce. Eh, fa iza salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, in sarafa ilaihim, sai ya juyo gare su waɗannan sahabbai, faƙala, sai manzon Allah ya ce albishirinku, albishirinku sahabbai, albishirinku, law ta'lamuna malakum inda Allah, wallahi da kun san matsayinku a gurin Allah, da kun san abin da Allah ya tanadar muku, la ahabbtum an tazdadu faqatan, da za ku yi buri ku ƙara samun talauci ma, da za ku yi burin talauci ya ƙaru, da za ku yi burin yunwa ta ƙaru. Ji manzo Allah. Shi dan adam da yawa, matsayin ɗan adam a galibin rayuwarsa imtihani ne ke ɗaga shi sama. Imtihani yana ɗaga ɗan adam sama a darajoji. Eh, shine abin da manzo Allah yake faɗa, wa hajatan, da kun daɗa wato samun buƙatuwa, da buƙata ta ƙara ƙaruwa gare ku. Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaita hadisin, hadisi ne hasani sai shine al-khasasa al-faqatu wal ju'u wal ju'u, shine wal ju'u shadidu, shine al-khasasa. Wa an Abi Karimata al-Miqdam bin Ma'adi Kariba radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min batnihi bihasbi bin adama ukulatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata Fasulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Akulatun ko akulatun ay luqamun. Daga Abi Karima, shine Miqdam dan Ma'adi Karima. Wannan hadisi ya zo a cikin Arba'un Hadisi. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma mala'a adamiyun wi'an sharran, wato ɗan adam ba shi da wani birga ne ko jaka wadda yake mai cika masa sharri fiye da cikinsa. Idan mutum bai hatara ba, cikin nan yana hallaka mutane da yawa a dalilin abin da za a ci. Babu wata jaka ta sharri ta ɗan adam fiye da cikinsa. Bi hasbi bin adama ukulatu, ai ɗan abinci ya ishi ɗan adam, yuqimna sulbahu, da za su ƙarfafi gadon bayansa a wajen ibada. Wanda yake nufi ɗan abin da za a ci na rayuwa ya ishi ɗan adam, ba sai ya cika cikinsa ya zama ɗan kulle gajimaren yunwa ba. Baratili karatu danki da ka cika rage gara ka cika kwan a hannun Allah. To kada mutum ya zama haka. In ya sa kwano a gaba ya dinga ɗiban girki mala, yana kwance ta zuge, yana kwance belet, sai ya ji shi kankat. To Allah baya son irin wannan cika ciki. Manzo Allah baya son cika irin wannan cika ciki. Sai wato sai mutum ya zama jan numfashin sama da kar yake yi. Wannan in cuta ta samu mutum yana da wahalar warkewa. Kuma albidanatu tuzhibil fitana, ji manzon Allah. Cika ciki yana kawo daƙiƙanci, dan mutum ya zama wato in ya sa abinci a gaba sai ya ji kaman ba zai iya numfashi ba. To wannan yana tafiyar da azanci, yana tafiyar da ƙwaƙwalwa. Shi sa in ka kula a watan Ramadana, idan azumin Ramadana ya zo, mutane sun fi shauƙi a wajen ibada, sun fi shauƙi a wajen karatun Ƙur'ani. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima azumi ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ce la'allakum tattaquna. La'alla a wurin Allah ta haƙiƙi ce, cewa kishirwan nan da ake sha da yin wannan tsoron Allah suke ƙarawa, to kuma suna ƙara fikira. Mun ga haka Bature ya gano wannan abun. Akwai manyan makarantu haka, idan yara za su jarabawa ba a bari su su karya sai sun gama, sai sun gama, saboda wannan karyawar in su karya ƙwaƙwalwarsu mai zafin nan, to wato tafasar ƙwaƙwalwar za ta yi sanyi, sai sun gama jarabawa tukuna. Ni na ga wannan ƙwarai da gaske a wasu makarantu haka manya, wanda 'ya'yan manya ne a ciki, ƙa'idar sun za su jarabawa ba a ba su abinci. To kaga a gurin annabi aka gani, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba. Eh, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, tunda daman ya ce albiɗanatu tuzhibul fidana. Kuma wata hikima ta Ubangiji da yawa za a ga wasu a lokacin da suke neman karatu ɗin, Allah yana jarraba su kuma da yunwar. Kai baka san hikimar ba. Almajiri ya ta nema, ya ta nema, babu, ya sha wahala, ya fita ma ya sha fari, ya dawo. Abin da ya kira shan fari, asalinsa a cikin almajirai yake, wato garada. In aka ce gardi ya sha fari, asalin shan farin idan mutum ya fara yin satu haka, ko kuma ko da bai kai matsayin satu ba, in ya rubutu a allansa ya kawo inda za a yi darasu, idan ya zama an gama wannan darasin ba a kama shi ba ko wasali, ba a kama shi inda can me yake yi kan me ba, ba a kama shi inda kan me yake yi can me ba, Ma'ana yadda ya ajiye allansa a gaban ƙwararrun alarammomi, haka ya ɗauke allon ba a kama shi ba ko wasali. Shine su garada a yaransu sai ce wani ai shan fari yake, ko wani ya sha fari. To sai suka ɗau wannan kuma suka yi istimali da shi. Idan almajiri ya fita bara, aka yi ruwan kashe gardi, kaza ko wani ruwa da ake yi, ruwan kashe gardi, ruwan nan da ake sakin sa tun wajen la'asar, marka marka kenan. Allah kuma ya kaddara ba zai ɗauke ruwan ba sai gobe da safe. To gardi zai mutu kenan, wato ma'ana ba zai samu abinci ba. To ko da ba ruwan aka yi ba, idan almajiri ya fita neman abinci bai samu ba, yanda ya fita da kwanansa haka ya da kwanansa, sai a ce ya sha fari. To wannan shan farin ai ba wanda ake so ba ne, amma shi ɗayan wancan na asali shi alaran ma yake so. Ina fata an fahimta. To saboda haka ashe wata hikima ce ta Allah a lokacin da ake neman karatu, sai ka ga Allah yana jarrabar bawa da yunwa da ƙarancin abinci. Kuma karatun a yanzu in muka duba, hatta ba ma na addinin ba, na rayuwar yara waɗanda ake kai su makarantun kwana, wasu da yawa abincinsu yakan ƙare, wasu da yawa abincinsu akan roƙe, wasu da yawa abincinsu wasu ma ba roƙon suke bare, da abubuwa da yawa da suke wakana. Akan jarrabi ɗan adam da ɗan yunwa yunwa a cikin lokacin neman iliminsa, saboda ƙwaƙwalwarsa ta buɗe ta kyau. Shine abin da wato irin waɗannan hadisai na halayen sabon manzo Allah suke nuna mana. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala in kaga yayi abu, kowane abu ne akwai hikima a ciki, sai dai in mutum shi bai gano hikimar ba. To manzo Allah ya ce ƴan lamomi sun ishe shi wanda suke ƙarfafa bayansa. To akwai mutumin da ba zai iya ɗan ci kaɗan ɗin ba, ya zama sai ya ɗan ci da yawa. To sai aka ɗan haffafa a gaban hadisin, sai aka sauƙaƙa ga wanda shi fa gaskiya shi fa ba zai iya ɗan ci kaɗan ɗin nan ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake fa in kana la mahalata, idan ya kasance babu makawa sai an ɗan ci da yawa ɗin, to ga yanda za a tsara, ya kasa cikinsa gida uku. Mutum sai ya kasa cikin gida uku: ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya numfashi. Haka manzo Allah ya ce. Haka shine haffafa a ƙarshe, kasa ciki uku: ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya numfashi. Shine fasulusun lita'ami, ɗaya cikin uku dan abinci, wasu lusun lisharabi, ɗaya cikin uku dan shan ruwa, wasu lusun li nafasihi, ba li nafsihi ba ne, li nafasihi, ɗaya dan numfashi. An ce ai Shehu Usman bin Fodi ne ko Abdullahi na Gwandu ne, wani almajirinsa yake tambayarsa dangane da hadisin nan da manzon Allah yake cewa idan ka zo cin abinci ka ce san millah. Hadisin nan da manzon Allah yake umartar Abdullahi dan Abbas, yake cewa kai yaro, idan ka zo cin abinci san millah, ka ce bismillah, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. To wannan almajiri na ɗaya daga cikin waɗannan malamai guda biyu sai yake tambayar jagoran, yake cewa magana bismillah nan da ake idan an zo za a ci abinci, sai na zo na manta a lauma farko ban ce bismillahi ba. Sai ce sai ka yi bismillahi a lauma ta biyu. Sai ce kuma sai na manta a lauma ta biyun ban ce bismillahi ba. Sai ce sai ka yi bismillahi a lauma ta uku. Sai ce alaga wata mala, sai na manta a lauma ta uku ban yi bismillah. Ce to lauma nawa za ka yi? Har lauma nawa kuma za ka yi? Kaga wannan aiki ne na manya ko? Na tabbata wanda ya yunwa ta koro shi ya zo aka ce lauma uku ya haƙura, to wani ma sai kun yi rigima da shi, ce daman tsokana ta kai gayyata ta kai don ka wulaƙanta ni, ka kawo min abinci ka ce lauma uku haƙura. Kaga wancan wani karatu ake nuna mana, wani karatu ne ba kowa zai iya cinye wannan jarabawa ba, har mai kan zakal ɗin cima Yawwa, karatu ne gangaro ta kai haka. Yawwa, saboda haka manzo Allah ya ce a kasa ciki gida uku. Kaga ai tunda an ce kasa ciki gida uku, mun samu damar da za mu ce ai ba lauma uku aka ce ba ko? Ta kai dai aka kasa ciki gida uku, gwargwadon gejin ka kasa gida uku. Eh, idan ma gida biyun ka kasa ya karmu kallahu, ba sabo kai ba, amma dai ka rage aikata sunnar da aka ce kai. Wasu lusulina fasi. Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi. Ga wani hadisin nan, wa an Abi Umamata, daga Abi Umamata Albahili, iya sunansa, bin Sa'alaba al-Ansari al-Harisi radiyallahu anhu qala zakara ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawman indahu dunya, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala tasma'un, ala tasma'un, innal baradata min al-imani, innal baradata min al-iman, yani at-taqahul. Wata rana sahabban manzo Allah suna gaban Annabi, domin yana ba su dama su hira, yana ba su dama su hira. To su waɗannan sahabbai na manzo Allah sai suka dinga labarin duniya. Kai, Allah ya kawo kuɗi, Allah ya kawo motoci, Allah ya kawo gidaje. Ma'ana da ma'ana, ba wai sun ce Allah ya kawo motoci ba, ma'ana tarjama muke yi. Mu yaranmu ne yanzu, duk wanda ka samu yara a zaune samari, lissafin su kuɗi, gidaje, motoci, mataye a duniya, duk wannan shine lissafi. To ya samu sabai suna hira da irin abin jin daɗin rayuwa na wannan zamani, tunda a zamanin ai ba gidaje irin wannan na zamani. Su ba gidajen lokacin sahabban ma gida ne wanda wato a taƙaice yake, takaitaccen gida ne ba a faɗin ma. To amma duk da haka sai suke sha'awar duniya ɗin, suke ta ambatanta. Faƙalar Rasulullah, kaga fa'ul fuja'iyya kenan. Take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ala tasma'una, ku tsaya kai ku ji, ala tasma'una, ku tsaya ku ji, innal bazazata, shiga cikin wato suffa ta babu, min al-imani, yana daga imani. Matuƙar wanda ya shiga cikin wannan siffar don gudun duniyar yayi haka kuma don Allah ya haka, to imani ne. Innal barazata min al-imani, wato baraza, an ce baraza kaman busu-busu, shine abin da ya kamata a fasara ta da kalma Hausa. Bazaza kaman busu-busu kenan, yana daga imani, shine at-taqahhul. Wato kaman at-taqahhul ana abin da suka rubuta kaman samun mutum wato yayi taqahhuli. Asalin taqahhuli kaman kyamushewa haka, shine asalin taqahhuli din. Kyamushewa. Al'alla wanda sauraren ba san kyamushewa ba, kamar dan rashin dai rashin kiba haka. Ka san shi ba haushe wani lokaci in ya ga irin wai kakkauran wuya zai ce wai jahannama ga naki. Ba haka ba ne, Allah mai mafaɗin rahama ne. Amma dai asalin wato taƙawuli shine kyamushewa haka. Na jin wata kalma tana ko ɗan tsoho kyamus kyamus ko ya je maka bai sallah ba ne ne ko na manta dai abin da yake wai ko yawa. To shine taqahuli ala ayi halin. Abu Dawud ya rawaita hadisi. Sai hadisi na gaba, wa an Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, daga Abi Abdullahi wanda ake kiransa Jabir dan Abdullahi, kala ya ce ba asana Rasulullahi. Wannan dogon hadisi ne, dogon hadisi ne ƙwarai da gaske. Na gani sai a halaka ta gaba ma duba shi, tunda yau ne ranar da muka samu a dama dawowa. Allah ya ba mu iko yau, Allah ya ba mu ikon dawowa bayan abin ya tafi wajen wata 8, wata 8 kenan ba mu zauna ba. Ba na jin a cikin waɗannan watanni 8 akwai wata Asabar, inda ba ta wajen lokacin sallah ba. Na ganin ma ta sallar ai ita ma an fita, da za a samu sati 1 zuwa 2 wanda ta same mu babu inda za a je. Saboda haka shi za tun farko a buɗewa ɗin muka daɗa baiwa ‘yan uwa haƙuri, kuma insha Allah kamar yadda na faɗa za a ci gaba da ɗorawa a cikin waɗannan watanni 5, don da watanni 5 ɗin za su zo mana cikin damuna ne, saboda damunanmu a yanzu tana kan kama ne Wato a cikin watan Jun cikinsa ko wajen ƙarshensa. Da ku a baya can shekaru da yawa an duba yanayi na weza ko kuwa falaki na wato hasashen yanayi, damunanmu a nan tana kasancewa ne tun cikin irin wannan wata, watan Mayu. Amma a yanzu saboda juyawar yanayi, damunar ba ta cika kamawa a cikin watan 5 ba, saboda shi yanayin tafiyar lokaci ɗin nan ba wai yana tafiya ba ne a kan watanni na kamariya kamar Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jimadal Ula, Jimadal Sani, ba a kansa wato yanayi yake tafiya ba. Shi yanayi yana tafiya ne a kan wato shekara ta shamsiya, wato kwanakin shamsiya. An ce kwanakin shamsiya, watan da ake lissafawa, ko da dai su Turawa sun sa sunan waɗannan watanni da sunan gumakansu can, to amma shi lissafin asalinsa lissafi ne na Allah. Shine January ɗin da ake lissafawa da February, March, April, May, June, July, August da sauransu. To duk wani yanayi na inda kake, duniya tana tafiya ne akan wannan lissafin January. Duk da yake ita ibada, akwai ibadar da ta yi ta'alluki da watannin Januwari ne, akwai ibadar da ta yi ta'alluki da watanni na kamariya ne. Wato an ce Januwari, abin da malamai za su fahimta shamsiyya. Shamsiyya, akwai sana shamsiyya, akwai sana kamariya, akwai shekarar da take tafiya da rana, akwai shekarar da take tafiya da wata. Shine wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun al qadim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wa la laylu sabiqun nahar. An gane? To saboda haka ibadar da take tafiya da shamsiyya, wato shekarar bature kenan, gwari ko sallah ɗin nan, sallan nan da ake, ita tana tafiya ne da shekarar bature. Ita sallah da shekarar bature lokacin ta yake aiki, ba da shekarar wata ba. Eh, ba kamariya ba. Duk lokacin da mukutari na sallah ya shiga, mukutarin sallah ya shiga, misali kaddara yau rana ta faɗi ƙarfe 6:42 ko da minti 43, to yau ɗin nan, yau 21 ga watan Mayu, to nan da shekara 1000 masu zuwa an za ka kai. Eh, to hakan abin yake. Ina fata an gane, don a gane muke wannan. An gane? Yawa, nan da shekara nawa a rayuwarka kana arewacin Najeriya, nake nufi a jihar Kano, don kada wanzu ɗan Maiduguri ji karatun ya tsammanin shi kuma haka ne, shi ba haka ba ne. Kada kuma ɗan Kaduna ko ɗan Abuja ya ji wannan karatun ya tsammanin haka ne. A inda kake a time ɗin da ta faɗi a yau kai a nan, to haka za ta faɗi baɗa a duk inda kake, saboda magana ce ana yi da duniya. To kaga ita sallah tana tafiya ne da shamsiyya, amma aikin haji fa, shi aikin haji ba da shamsiyya yake tafiya ba, shi aikin haji da kamariya yake tafiya. Shi aikin haji da kamariya yake tafiya. Shi aikin haji yana tafiya ne da kamariya, domin ba ruwansa da maganar Januwari. Kawai inda aikin hajji zai samu kamariya kaɗan ne, kamar lokacin Tsayuwar Arfa da lokacin da za a haɗa wannan salloli guda biyu, sai lokacinsu ya shiga, to zai iya samun canjin lokaci a nan. Amma dai zuwan aikin haji da kamariya yake aiki. To akwai kuma aikin ibada wanda shi kuma ya haɗe duka biyu. Shi ya haɗe duka biyu, yana magana da shamsiya, yana magana da kamariya. Shine azumi. Shi azumi akwai shekara shamsiya a cikinsa, shi azumi akwai shekara kamariya a cikinsa. Ta ina shamsiya za ta shiga azumi? Lokacin ɗaukan azumi da lokacin shan ruwa, lokacin sahur da lokacin buɗe baki. Kamari a shamsiya ce ana, domin lokacin yakan iya canzawa. Saboda haka nan shamsiya ce lokacin sahur da lokacin buɗe baki, saboda magana ce ta lokacin ɓullowar rana ko ɓullowar alfijir, su kuma minwalinsu akan shamsiya yake aiki. To saboda haka kaga azumi a cikinsa akwai shamsiya. To a ina ne kuma kamariya ta shiga cikin azumi? Kamariya a inda sana kamariya ta shiga cikin azumi, kamawar watan. Shi kamawar watan kamariya ce, amma a yanayin da wata ya kama kuma shi kuma shamsiya ce. Shamsiya ce. Shi yasa to tun da shamsiya ce, kana raye in ka yi shekara 33, ko mu ce mutum ɗan shekara 40 misali, duk wanda ya shekara 40 a yanzu da shi muke magana, saboda in ka fitar da 7 a cikin 40 saura nawa? Saura 33. To ɗan shekara 7 kuwa zai iya istidrakin wani abu da ya afku a yanayinsa, zai iya istidrakin wani abu da ya afku a yanayinsa lokacin da ya kai ɗan shekara 7. To a yanzu idan yana ɗan shekara 40 ka tambaye shi, ya san shi azumi ya taɓa ganin na wani lokaci ba na yanzu ba. Ɗan shekara 70 kuwa zuwa 80 zai baka labari, yau an yi azumi a sanyi a lokaci kaza, ai a lokaci kaza can can ma an taɓa yin azumi a sanyi. To a bari mu daɗa jawo da abun don a fahimta. Yanzu tun da shi azumi yana shiga cikin shamsiya, wani zai ce ai an taɓa yin azumi a damuna, wani zai ce na taɓa ganin ai an taɓa yin azumi da rani, kai an taɓa yin azumi da sanyi. Babu inda ba zai juya ba, saboda shi azumin kamariya ne, shi ko sana kamariya babu inda ba ta juyawa. Ita sana kamariya tana shiga cikin kowane irin yanayi, amma ita shamsiya a tsaye take kyam. Ita shamsiya tana tsaye kyam, amma ita kamariya ita take ta shiga take dawowa. In kai shekara 33 sai yanayin sai ya dawo, in kai shekara 33 sai yanayin sai ya dawo, in kai shekara 33 sai yanayin sai ya dawo. Kaga shi kenan juyi uku mai wuyar gani shine abin da Bahaushe ya kai. Shi Bahaushe ya gano wannan abin ta cikin ilimin sa tuni. Kaga juyi uku abu ne mai wahala, ma'ana kaga juyawar zamanin abu ya zo sau uku, shekara 33 uku kenan, kaga shekara 99. To idan kaga shekara 99, ai kuma kafin ka fara ganowa da kana da wasu shekaru. Mu shine mafi karanci ɗan zama ka buga misali kamar shekara 7 misali. Kaga mutum ya ba 100 baya, shi yau wa alaga wata malam sai mutum ya ba 100 baya, shine zai ce shi ya ga juyi uku. Kaga Ai mun ga maulidin cikin damuna ko? Eh, in an rubuta sai in an yi ruwa sai gobe. Eh, to kaga nan da shekaru 5 haka zuwa 6 masu zuwa, shekaru 5 haka zuwa 6 masu zuwa, za ka sake ganin wannan a ce in an yi ruwa sai gobe. Nan da shekaru 5 zuwa 6 wanda ya kai, ko da ni ban kai ba, saboda lissafi ne. Malam sun kai mana ziyara shi da liman da azumi, sai na nuna musu wani abu wanda wannan ilimin yake nunawa, kuma ilimi ne ba gaibu ba ce, lissafi ne. Ga liman cewa wani mai ilimin wannan tafiyar falaki ɗin sai ce ranar 15 ga wannan watan, kaga yau muna 21, to ranar 15 ga wata da ta wuce, wanda a farkon watan ne, a ranar ba ma a cikin watan Mayu ya yi wannan magana ba, ya yi magana ne tun a cikin watan Afrilu, ya ce ranar 15 ga watan Mayu, wato da ƙarfe 3 na dare da minti 28, wata zai yi rashin lafiya. Wata zai yi rashin lafiya, irin wannan sallah da ake yi. Kuma ya ce idan bai ba a ƙaryata shi. To Allah ya sa sai nuna wa eh eh, a duk abin da ya faɗa ya ce a ce ƙarya ne.
Idan ba haka ba ne, abin da na faɗa ce ƙarya Ne. Ranar Litinin.
Eh, so a shekara a kwanakin Bature kenan.
Da ƙarfe
3, eh, zuwa 4 Zai kama da rashin lafiya.
ce wata zai kama.
Kaga ai kai sai da ka jira ya yi komewa.
Da farko kuma ce zai kama ne ranar, wanda suka ce sun gan shi ranar Asabar.
Eh, Asabar.
Ce ba shi sai gani.
Eh.
Ba shi sai gani.
Ba shi zai gani wancan mas'ala ce ta watan da ya fito ake ta cece ku ce, saboda an haifi watan ne a ƙarfe 9 da minti 28 na dare. Kaga wanda zai dube shi ƙarfe 6 da minti 40, kaga ba shi ba ne. Sannan sai ka wata muƙarana.
Ce kuma zai minti 15 a sama.
Eh.
Zai faɗi.
To alhamdulillah malam. To saboda haka
Ni na jira wannan lokacin.
Eh.
Ƙarfe 2 na wuta na gan shi tarau.
Ka ganci tarau, ka tsaya ka kafa ka ga wai ina aka ina lamarin nan yake.
Wanda ake sunan gidan ka Alhaji. Wanda ake sunan gidanka.
Eh, ran da aka zo nan gidanka.
Ƙarfe 4 kuma saura kwata na fito.
Eh.
Ya yi rabi haka.
Eh, yayi rabi. Ai da safe ka buga min waya, nace la ilaha illallah, nace la ilaha illallah. To wannan lissafi ne. Kuma sai yake cewa baɗi 23 za a mun yi sharhin wannan. Na ce to wannan kuma wata gona suka shigo. Shukuran yanzu wai ran da za a yi kaza ga watan kaza, idan ka san formular za ka yi lissafa mutum shekara 1000 ma masu zuwa, ko ka ba su a taƙaice ka rubuta ba shi abu za a yi kaza nan da kaza, shekaru 10 masu zuwa ranar kaza za a yi kaza, shekaru 20 masu zuwa ranar kaza za a yi kaza, shekaru 30 masu zuwa ranar kaza za a yi kaza. Kuma ba gaibu ba ce, ilimi ne. Yawwa, wai kaka ce da mutum Allah ya kan malam Mudi Sipikin yana ba da wani labari yake cewa wasu mutane sun ce za su zo guri na lokaci kaza. Sai na ce to ai idan za ku zo guri na lokaci kaza ɗin nan, ai ruwa ake, ai ruwa ake yi. Suka ji muju. To ran dan ɗin kuma sai ta zo, sai ana ruwan. Bawan Allah ana cikin ruwa ya ce na zo ka gafarta mu, kai min rai. Ce a'a, kaga ni ba gaibu na sani ba, ilimi ne. Ilimi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ajiye shi a kirazan ɗan adam, wanda abin daman yana nan, ba wai gaibu bace, lissafi ne. Yawa, to amma lissafin Galiban yana tafiya ne akan waccan falabisu fi kafihim salasa mi'ati sinina. Kasi Allah ya ce wasdadu tis'an. Wancan salasa mi'atin sinina yana maganar shamsiyya ne, wasdadu tis'an yana maganar kamariya ne. Misali, shi zaman da aka yi da wasu suka ga wata ran Asabar ko na sallar nan, wasu kuma sai gani ran Lahadi aka yi Litinin. To duk lokacin da aka ce maka an yi kaza ranar kaza ga watan kaza, wannan lissafin kamariya ne ba na shamsiya ba. Kaddara wanda suka yi sallah ranar Litinin, to mutum ya ce, to in haka ne malam, baɗi ta baɗi yaushe za a yi? Daga ce ta bana yaushe kai zai ce Litinin ne, sai ka ce to Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. To ta baɗi za ka yi ta Juma'a ko Asabar, saboda a cikin watannin kamariya akwai masu kwana 29 guda shida, akwai masu kwana 30 guda shida. Saboda haka formula irin wannan ba za ka ce kat ɗin ranar ba, saboda zai iya faɗowa mai 29 ne, zai iya faɗowa mai 30 ne. To shi sa sai ka bashi misali da aka ce an yi Litinin, to ka ce Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, ko dai baɗi wannan waɗanda suka yi sallah Litinin, ko dai siran Juma'a baɗi ko kuma siran Asabar. Ba maganar Lahadi a baɗi, kuma ba maganar Litinin, ba maganar Talata, ba maganar Laraba, ba Alhamis, ko dai Juma'a ko Asabar. To
Wani shekara 30 ko
Na'am.
Akwai wani masallaci da aka ɗaya ɗan jurai.
Na'am.
Wato sai malamin arama ya tafsiri.
Na'am.
Shikenan sai wani malami yake cewa ai duk azumin da aka ɗauka yau, to baɗi sai ya rage kwana 2 za a ɗauka, sai an rage kwana 2.
Sai a ɗauka.
Eh, sai a ɗauka.
Gaskiya ne.
Kamar yadda an ɗauka Juma'a, to baɗi zai kama ne Talata ko Litinin.
Na'am. Haka yake.
Na jima da jin wannan.
Idan kuma gaba, idan gaba yayi kwana 4 za ka ƙara zuwa 5 in gaba kai. An gane? Musamman ka ɗauki azumi Asabar, sai ka ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba ko Alhamis. To na faɗi waccan fa, to Alhamis ɗin ka ɗauka zai zama Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin ko Laraba. Kaga ka tafi na faɗi waccan kenan. To da haka shekaru nawa ne ba za ka lissafa ba? Sai ka lissafa mutum shekara 100 masu zuwa kuma bai sai ga canji ba, saboda Allah haka ya ajiye duniyar. Shi Allah ne ya ajiye haka, ya haska halittunsa haka. To tun da ku ya haska halittunsa haka, to tun da abin a ƙa'ida yake haka zai kasance. Sai dai shi wanda aka ɗin bai rayu ba, amma shi wanda ya faɗa ko bai rayu ba, ba za a samu canji ba, ba za a samu canji ba. To lokaci da ya riga ya yan uwa, har ma da ƙari abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Na'am.
Ya maganar ɗazu kenan, yanzu yau rana ta fi dare da wajen minti 40 kenan.
Ƙwarai da gaske, daman ziyada ce, wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan. Yulijin laila wannan kuma yulijin laila fil nahari wa yulijin nahara fil laili. Kaga a nan gurin su kuma suke fitar da wannan. Amin amin. Na je ana magana a nan wajen. To Fatiha da salatul fati, tunda ba magana ake ba.
اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.